Ki taho mu yi magana. Ko kin sani cewa kashi 70 zuwa kashi 70 na matsalolin da mata suke fama da shi na rashin haihuwa za a iya magance su with lifestyle modifications? Idan baki sani ba, matso kusa in baki labari. A likitance akwai abin da ake ce ma lifestyle management da kuma supportive management. Idan mutum yana fama da wasu matsaloli kamar matsalar rashin haihuwa, idan aka yi amfani da wannan lifestyle changes ɗin, suna kawo mutum sauƙi. Cikin lifestyle changes ɗin nan, wato sauye-sauye na yanayin rayuwa, akwai abin da na farko da ake ce ma dietary modification, sauye-sauye, sauya abincin da kike ci, sauye-sauye na abincin da ake ci. Idan fa kina fama da matsalar rashin haihuwa, ina faɗa miki kashi 70 zuwa kashi 70 na matan da suke fama da matsalar rashin haihuwa, idan suka sauya abincin da suke ci, insha Allahu za ku ga an samu sauƙi. Sauya abincin da kike ci ba wai ki daina cin abincin safe ba, ko kuma a ce miki daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza ba za ki ci abinci ba, ko kuma a ce ke gaba ɗaya ba za ki ringa cin tuwo ba, za ki ringa cin shinkafa ba, sai dai ki ringa shan su vegetables, sai dai ki ringa shan su cucumber da sauransu. A'a, za ki ci abinci, amma za ki sauya abincin da zai je ya kumbura miki jikinki, ya kawo miki wa'innan alamomin da kike fama da su na hormonal imbalance, kasala ne, kwaɗayi da sauransu. Sai a sa miki ki ci abincin da su za su gyara jikinki kuma ba za su sa miki wannan kumburin ba. Abinci kamar akwai abin da ake ce ma high glycemic index food da low glycemic index food. Kamar misalin dankalin Hausa da dankalin Turawa. Za a iya cewa ki daina cin dankalin Turawa saboda yana high glycemic index, sai a ce ki ci dankalin Hausa saboda shi yana low glycemic index. Idan kina so ki magance wannan matsalan, kin ma kasa rasa gane me nake cewa, za ki iya booking consultation a clinic ɗin da ke nan garin Kaduna na Lafiyar Mata Hub Fertility Clinic, ko kuma ki booking online consultation. A wannan online consultation ɗin muna yin shi a WhatsApp ne domin magance mata masu matsalolin rashin haihuwa irin naki. Kar ki manta, a Lafiyar Mata Hub, lafiyarki shine burinmu.